Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Auren tagwaye kashi na 16. Bayan wata ɗaya, Jabir ne zaune a ofis ɗinsa, tunani ne barkatai a cikin zuciyarsa. A wani ɓangaren kuma na zuciyarsa, so da ƙaunar Hassana ne ke ɗawainiya da shi. Tunanin irin zaman da suka yi yake yi, lallai Hassana mace ce wacce kowane namiji zai yi fatan ta zama mallakinsa kuma uwar 'ya'yansa. Ya rasa wace hanya zai bi ya bayyana mata irin tsananin son da yake mata. Ji ya yi zaman ofis ɗin ba daɗi, saboda haka tattara takardun da ke gabansa ya ajiye su tare da rufe ofis ɗin. Kai tsaye inda ya ajiye motarsa ya nufa, ya buɗe ya shiga, sannan ya sa kiɗin ya tayar da motar ya ɗau hanyar gida. Zuciyarsa cunkushe da tunane-tunane. Ƙofar gida ya aje motarsa sannan ya fito. Da Nusaiba suka haɗu cikin fara'a da sakin fuska take gaishe shi, "Yaya Jabir, sannu da zuwa." Yawwa, ya amsa sannan ya tambaye ta, "Ina za ki haka?" Cikin ladabi ta bashi amsa, "Nan ƙasan layinmu zan je gidan kitso." "Ok, to a dawo lafiya." Ya faɗa tare da wucewa kai tsaye cikin gidan nasu. Da sallama ya shiga, mama iske zaune tana sauraron rediyo. Jin sallamarsa ya sa ta rage sautin rediyon tare da amsa sallamar. "Kai ne yanzu da ranar nan?" Ta faɗa tana kai duban ta gare shi. Lokacin ne kuma ta fuskanci akwai damuwa tattare da shi. "Bismillah, zauna," ta faɗa tana nuna mai kujerar da ke kusa da ita. Firiji ya nufa ya fara ɗauko ruwa mai sanyi sannan ya dawo ya zauna tare da sauke wata ajiyar zuciya. Ruwan ya fasa ya fara sha, a hankali ya ji wani sanyi yana sauka a zuciyarsa. Sai da ya ƙarasa shanye ruwan sannan ya kalli mama, ya gaishe ta cikin girmamawa. Bayan ta amsa, shiru ya ɗan ratsa kimanin minti 2. Sannan mama ta numfasa ta ce, "Da alama akwai damuwa tattare da kai. Shin meye damuwarka? Ka faɗa min a matsayina na mahaifiyarka. Idan ina da maganinta zan yi ma. Idan kuma babu in baka shawara. Idan ita ma ba za ta yi ba zan taimaka maka da addu'a domin babu abin da ya gagara Allah." Haka ne mama, ba wata damuwa ba ce tafe da ni. Ina son Hassana ta maye gurbin 'yar uwarta ne, amma kwata-kwata na kasa tunkarar mahaifinta da maganar. Murmushi mama ta yi mai ɗauke da jin daɗi ta ce, "Ni kaina na jima ina kwaɗayin auren Hassana. Yarin Haka ne mama, ba wata damuwa ba ce tafe da ni. Ina son Hassana ta maye gurbin 'yar uwarta, amma kwata-kwata na kasa tunkarar mahaifinta da maganar. Murmushi mama ta yi mai ɗauke da jin daɗi ta ce, "Ni kaina na jima ina yin kwaɗayin auren Hassana. Yarinya mai hankali da ladabi da biyayya, ga girmama na gaba da ita. Abin da ya sa ban yi ma magana ba don ina tsoron kada ka bi zaɓina kuma a maimaita 'yar gidan jiya. Wataƙila ba ka da ra'ayin hakan, amma yanzu tun da ka furta da bakinka, ka bar komai a hannuna, insha Allah komai zai zo da sauƙi. Kamar da yaushe Alhaji yake gida, zan je in same shi? Eh, to yana komawa gurin ƙarfe 2 na rana, sai kuma ya fita ƙarfe 4 na yamma. Kada ka damu, insha Allah gobe zan je gidan da kaina. Cike da jin daɗi Jabir ya yi ma maman shi godiya. Haka suka ɗan taɓa fira, sai da ya ci abinci sai bayan sallar azahar sannan ya bar gidan. Zuciyarsa cike da jin daɗi, don abin da mama ta faɗa mai gani yake kamar ya samu Hassana ya gama. A ɓangaren Hassana kuwa, tun ranar da aka yanke ma Zobo hukunci a kotu take jin ta cikin wani irin farin ciki. Don ji take kamar da hannunta ta ɗau fansar kisan 'yar uwarta. Wani ɓangaren kuma na zuciyarta tsananin son Jabir da ƙaunarsa ke ɗawainiya da ita. Dan ɗan zaman da suka yi da Jabir ta fuskanci halayensa, akwai shi da tsananin haƙuri ga yawan ibada. Wasu hawaye ta ji sun zubo mata wanda ita kanta bata san dalilin fitarsu ba. Ta sa hannu ta goge sannan ta ɗaga hannuwanta sama tana roƙon Allah. Ya Allah, ka mallaka min Jabir a matsayin mijina. Ya zamo uban 'ya'yana. Allah amin, ta faɗa tare da saukar wasu sabbin hawaye a kumatunta. Kusan kullum haka take fama da ɗawainiyar soyayyar Jabir a cikin zuciyarta. Ta rasa wanda za ta faɗa mawa ko ta ɗan samu sauƙi, don ita dama bata cika kwashe-kwashen ƙawaye ba. Sai kuma ga abin da ya faru da 'yar uwarta ta sanadin ƙawa ta rasa rayuwarta. Ita kam ta tsani ƙawa duk yanda take. Washe gari, Hassana ce ke ta kai kawo tsakanin falo da kicin. Kallo ɗaya za ka yi mata ka tabbatar da tana cikin nishaɗi. Haka kawai yau ta tsinci kanta da jin daɗi cikin wani matsanancin farin ciki. Yanzu ma girki ta gama shine take jerawa kan dining.
Bayan ta gama ta koma ta gyara kicin ɗin ta goge, sannan ta wuce ɗakin ta kai tsaye toilet ta shige ta sheƙa wanka. Sannan ta ɗauro alwala don ganin lokacin sallah azahar yayi. Tana fitowa ta zura wata doguwar riga tare da saka hijab ta shimfiɗa abin sallah. Sai da ta kammala sallah ta yi addu'o'inta ta shafa, sannan ta isa gaban dressing mirror ta fara shafa wani kiran mai daɗin ƙamshi. Sannan ta murza powder a fuskarta. Ta shafa kwalli, ta shafa ma leɓenta man leɓe. Wardrobe ta nufa kai tsaye ta ɗauko wasu riga da siket na material orange color. Ɗinkin ya yi matuƙar yi mata kyau ba kamar yadda ta saka a jikinta. Sai jikin nata tare da hasken fatar nata ya ƙara fiddo da kyan material ɗin. Kicin ta nufa ta zubo abinci tare da ɗauko robar ruwa mai sanyi da madarar Hollandia. Ta koma ɗakinta ta fara ci, zuciyarta wasai kamar wacce aka yi ma albishir da gidan aljanna. Bayan ta kammala cin abincin ta ɗauki plate ta maida kicin tana mamakin kanta yanda yau ta ci abinci mai yawa haka kamar ba ita ba, wanda rabanta da ta ci abincin kirki tun ran da ta zauna gidan Jabir a matsayin 'yar uwarta sai kuma yau. A zuciyarta ta ce, anya ba wani abu ke shirin faruwa da ni ba? Tana cikin wannan tunanin ta ji tsayuwar motar Dadi. Tana nan har ta shigowarsa falon, sannan ta fito ta yi mishi sannu da zuwa ta wuce ɗakinta. Binta ya yi da kallo da alama akwai abin da yake tunani dangane da ita. Kanta ta lura da hakan, ita ce ta dawo da shi daga tunanin da yake ta hanyar karɓar jakar hannunsa ta wuce ɗakinsa. Shi kuma ya bi bayanta. Ruwan wanka ta fara haɗa mishi, sai da yi wanka ya canza kaya zuwa masu sakai-sakai sannan suka fito zuwa dining. Momi da kanta ta zuba musu sannan suka fara ci. Bayan sun kammala cin abincin ne Momi ta kwala ma Hassana kira. Da sauri ta zo, to gani Momi. Momi ta umarce ta ta kwashe kayan da suka ci abinci. To ta amsa sannan ta fara kwasa tana kaiwa kicin. Sai da ta kammala ta gyara gurin tsaf sannan ta koma ɗakinta. Wayarta ta janyo ta kunna data. Base group ɗinta ta shiga na ciwon ƴa mace. Ta iske su maman Ummi da maman Zi da momin Ramadan da Amina Fi'e da dai sauransu ana ta raha. Ita dai mutanen group ɗin nan suna matuƙar burge ta. Sallama ta yi musu suka amsa. Nan fa Aminu ta fara oyoyo ga ƙawata. Nan Hadiza ta ce ka ji shishshigi ƙawarki kotawa. Murmushi Hassana ta ce ku dakata, ai ni bani da ƙawa, duk group ɗin nan kowa ma ƙawata ce. Don gaskiya kuna matuƙar burge ni, kun iya zama da mutane. A falo kuma Momi ta kalli Dadi wanda ya maida hankalinsa kan jaridar da ke hannunsa. Ta ce wai ni Alhaji haka za mu zuba wa yarinyar nan ido ta yi zama a gida? Kuma ita gashi tun da can ba ta kula kowa barantana yanzu. Shiru Dadi ya yi na kimanin mintuna 5. Ita kuma Momi ta zuba mai idanu tana jiran ta ji me zai faɗa. Numfasawa ya yi sannan ya ce to me kike tunanin zan yi mata kuma? Momi ta ɗan gyara zamanta, ni da cewa ne me zai hana ta ci gaba da karatunta kafin mu ga abin da Allah zai yi. Wani mugun kallo Dadi ya watsa ma Momi wanda sai da ya sa hanta cikinta ta kaɗa sannan ya fara magana cikin ɗaure fuska. Kada ki kuskura in ƙara jin wannan maganar daga bakinki. Ko da za ta kai shekara nawa a gidan nan babu maganar ci gaba da karatu. Muna nan tare da ita har lokacin da za ta ga dama ta fito da miji ta yi aure. Yana gama faɗin haka ya kwashe jaridarsa ya wuce ɗakinsa ya bar Momi zaune sake da baki. Momi kuwa tun da Dadi ya gama magana ya shige ɗakinsa ya bar ta zaune a falo. Tunani barkatai take yi a zuciyarta tana ganin kamar shawarar da ta kawo ma Dadi ba ta da makusa, amma sai gashi yanda ya nuna kwata-kwata ba zai bi shawararta ba. Ta yi zurfi cikin tunani ta ji kamar ana sallama a bakin ƙofar falon. Ƙara saurarawa ta yi, ji ta yi an ƙara doka sallama. Miƙewa ta yi tare da amsar sallamar. Ganin maman Jabir da ta yi ya sa ta saki murmushi, a'a yau ku ne gidan nan? Lallai maraba, sannu da zuwa. Yawa ta faɗa ita ma fuskar ta ɗauke da murmushi. Bayan sun gaisa, Momi ta cika gabanta da kayan sanyi. Mama ta zuba lemo ta sha sannan ta ajiye kwaf ɗin ta maida dubanta ga Momi. Allah sa dai Alhaji yana gida, don magana ce mai matuƙar muhimmanci take tafe da ni. Numfasawa Momi ta kafin ta ce, eh yana nan, bari na miki magana da shi. Sannan ta nufi ɗakin Dadi. Kwance ta iske shi ya kalli bangon ɗakin da alama ya yi zurfi cikin tunani. Zama ta yi bakin gado sannan ta sanar da shi zuwan maman Jabir. Tare suka fito, Alhaji na gaba Momi na bayan shi. Zama suka yi baki ɗayansu a falo. Bayan Dadi sun gaisa da maman Jabir na take sanar da shi maganar da ke tafe da ita na nema wa Jabir auren Hassana.
Da kuma yadda Jabir ɗin ya sanar da ita jiya. Murmushi Dadi ya yi wanda ya nuna alamun farin ciki tattare da shi, sannan ya numfasa ya ce, "In ban da abin Jabir, ai ni matsayin ɗa na ɗauke shi. Ko shi da kanshi ya faɗa min ai ba zan hana shi jini na ba. Insha Allahu babu wata damuwa. Yanzu abin da ya kamata shine ya fara zuwa su fuskanci juna shi da yarinyar." Godiya maman Jabir ta shiga yi, tana yaba halin kirki da dattako irin na Alhaji Mansur. Mutum ne mai tarin dukiya amma Allah bai ɗora mishi girman kai ba da raina talaka. Haka suka yi ban kwana, Mommy ta yi mata rakiya har harabar gidan, suna ƙara tattauna al'amarin yaran. Da alama ita kanta Mommy ta ji daɗi hakan don kowane iyaye za su so burin 'yarsu ta samu nagartaccen namiji kamar Jabir, mutum mai ilimi da riƙon addini ga kuma riƙon amana. Sanye suke cikin kayan yunifom kalar dark blue. Mata ne zalla zaune suke cikin wani ƙazamin ɗaki don ba abin da ke tashi ɗakin sai wani matsanancin wari. Can na hango wata matashiyar yarinya zaune ta haɗa kai da gwiwa da alama kuka take. Ita ma sanye take da kalar yunifom ɗin. Jikin rigarta an sa namba ita ce ta 18. Wata ƙatuwar mata na gani ta je kanta ta tsaya ta taɓo ta tana faɗin, "Yaya dai 'yan mata?" A hankali wacce aka yi ma maganar ta ɗago ta kalli wannan ƙatuwar matar. Fuskarta shafkaf da hawaye. Ta yi wani baƙiƙirin duk ta rame. Jin wannan ƙatuwar matar ta kira sunanta, "Zubi, ya dai na ganki a haka?" Zubi ta sa hannu ta goge hawayen da ke idanunta ta ƙara gyara zama ba ta da niyyar yin magana. Wannan ƙatuwar matar da ke tsaye ta gaggaɓe da wata mahaukaciyar dariya cikin muryarta wacce ta fi kama da ta ƙato. Sai da ta yi mai isarta sannan ta dafa kafaɗar Zubi ta ce, "Haba Zubi, ke kullum kuka kamar ke kaɗai ce. Ki duba ki ga faɗin wurin nan, kowa harkar gabansa yake amma ke kin sa ranki tunani kin ƙi ci kin ƙi sha duk kin lalace." Kallo Zubi ta bi mutanen gurin da shi, kowanne kuwa harkar gaban shi yake yi, kamar ba gidan yari suke ba. Sannan ta maye dubanta ga matar da ta ce, "Dole in yi kuka. Dole in kasa ci in kasa sha. Rai fa rai na kashe. Dole tun a duniya in ga sakayya ko zaman gidan nan ma kaɗai bala'i ne." Wata mahaukaciyar dariya matar ta sake bushewa da ita ta ce, "Lallai yarinyar nan rayuwarki na ƙasar ruwa. Kowa ya tuba dan wuya ba lada. Ni yanzu jiran lokaci kawai da za a sallame ni nake yi in koma in ɗora inda na tsaya." Kallo kawai Zubi ta bi ta da shi don ta san duk abin da ta faɗa haka yake har a zuciya. Amma ita kam yanzu ta yi nadamar abin da ta aikata. Gashi yanzu son abin duniya ya kai ta ya baro ta. Suna cikin wannan maganar, wannan ƙatuwar matar ta ji an ɗauke ta da wani mugun mari. Waigawa suka yi baki ɗayansu, wata azzalumar 'yar sanda ce suka gani. Don duk ilahirinsu masifar tsoronta suke har suna saka mata suna Inspector Zalima. Ai da gudun tsiya wannan ƙatuwar matar ta bar gurin duk kuwa da uwar ƙibar da ke da ita. Zubi kuwa saboda rashin ƙarfin jiki kasa motsawa ta yi daga wajen. Hakan ya ba Inspector Zalima damar wanka mata lafiyayyun mari har guda biyu. Don gani take Zubi ta raina ta, kowa na gudu a tafi aiki amma ita ta gagara tashi. Zubi kuwa yunwa da ƙishi da rashin ƙarfin jiki ya hana ta miƙewa. Ganin haka Inspector Zalima ta sa bulala ta ci gaba da zabga ma Zubi. Sai da ta yi mata ruɗu-ruɗu duk ta fasa mata jiki sannan ta bar ta. Kuma sannan ta tasa ƙeyarta zuwa gurin aikin da za su yi na kwasar bola da wankin toilet ɗinsu mai ɗauke da ƙazantu kala-kala. Bayan wata 2, shirye-shiryen biki ya kankama tsakanin ɓangarori guda biyu. Maman Jabir hidima take sosai don jin take yi kamar wannan shine ta fara yin biki. Kallo ɗaya za ka mata ka tabbatar da farin ciki tattare da ita. Momi kuwa dama wannan shine bikin da za ta yi na farko don lokacin bikin Husaina ba a yi wani shagali ba. Ɓangaren Jabir ango kuwa kullum cikin hidima yake don yau sauran sati 2 ya riga ya gama gayyatar duk wanda zai gayyata. Ɓangaren amarya kuwa wata ƙawar Momi ce ta ɗauke ta tafi da ita gidanta. Can ake yi mata gyaran jiki na amare tsawon sati 2 ana abu guda. Tun daga kan dilka, halawa da sauran nau'ikan kayan gyaran jiki. Sai ingantaccen tsimi mai kyau wanda ke gyara mace kullum jinta cikin ni'ima. Ana sauran kwana 7 ɗaurin aure, Hassana ta dawo gida. Da niyyar sauran kwana 2 biki za ta koma a yi mata gyaran gashi da lalle.
Wani sirtaccen ƙamshi ne ke tashi daga jikinta, ga wani haske da santsi da fatarta ta ƙara. Dole ko mace ta kalle ta ta kuma kallonta, don fuskarta har wani sheƙi take yi. Zaune take ɗakin Momi, ta tasa ta gaba da wani tsimi da aka haɗa da fruit. Tana so ta shanye, ita kuma sai sha take tana ɓata fuska kamar za ta yi amai. So take Momi ta bar ɗakin ta ajiye. Lokacin wayar ta ta yi ringing, sunan Hubbi ta gani akan wayar. Kasa ɗagawa ta tana kallon Momi. Momi ta ce, "Ki ɗaga mana, kin bar waya yana ringing." Murmushi ta yi sannan ta ce, "Ina tunanin ya zo ne don mun yi waya da shi ya ce min gashi nan zuwa yanzu." Ɗaura fuska Momi ta yi, "Minti 10 na baki ki yi ki dawo. In ce na faɗa miki daina zuwa haka. Idan kuka yi haƙuri sati ɗaya ya rage a miƙa mishi ke ga baki ɗaya." Cike da jin kunya Hassana ta ɗauki wani madaidaicin hijab ta saka, sannan ta fita. Tsaye ta iske shi jikin motarsa. Bata ce ya shigo ba don jin gargaɗin Momi da ta ce mata minti 10 ta bata. Tana ƙarasawa kusa da shi ya ji wani sirtaccen ƙamshi ya daki hancinsa. A hankali ya ɗago idanunsa ya kai dubansa gare ta. "Ya salam," ya faɗa tare da sauke wata ajiyar zuciya. Ji yake kamar ya rungume ta ya haɗa da jikinsa, ya ci gaba da shaƙar daddaɗan ƙamshinta. Sannu da zuwa, ta faɗa cikin sanyayyar muryarta. Kanta sadde tana kallon ƙasa. Yauwa sannu dai amarya, ya kike, ya hidima kuma? Murmushi ta yi, "Hidima? Ai tana wurin ku angwaye. Haka kike gani ko? Amma ni a tunanina biki ai na amare ne." Murmushi kawai ta yi, don ba ta so firar tasu ta yi tsayi. Shiru ya ɗan ratsa na 'yan mintuna sannan Jabir ya ce, "Dama zuwa na in ji da me da me kike buƙata na hidima, don na ga idan na yi shiru ke ma ba za ki ce komai ba." "Eh, ai bana buƙatar komai don ba wani bidi'a za a bikin namu ba. Walima kawai za mu yi." "To na ji, amma ba kya buƙatar komai na walimar?" "Eh, bana buƙatar komai don Momi ta gama haɗa komai." "Lallai, Allah ya saka Momi da alkhairi. Amma duk da haka ga wannan ki riƙe gurinki ko da za ki buƙata." Bandar ɗin 'yan 500-500 ya miƙa mata, sannan suka yi bankwana ya wuce tana ɗaga mishi hannu har ya ƙule, sannan ta koma gida. Yau ya kama sauran kwana 2 ɗaurin auren Hassana da Jabir. Yau ne kuma ta je aka yi mata haɗaɗɗen gyaran gashi tare da zana mata fulawa mai kyau a hannunta. Wani sihirtaccen kyau ta yi don idan ka kalle ta sau ɗaya dole ka ƙara kallonta. Washe gari ana gobe ɗaurin aure, 'yan uwa da abokan arziki da 'yan tsirarin ƙawayen Hassana sun taru a harabar gidan domin walima da wa'azi da aka shirya. Da misalin ƙarfe 4 aka fara gabatar da wa'azi inda wata shahararriyar malama ta yi nasiha kan zaman aure. Amarya Hassana kuwa ta sha kyau don wata tsadaddiyar atamfa ce jikinta sai babban hijab da ta saka. Da misalin ƙarfe 6 aka kammala wa'azi, aka rufe taro da addu'a tare da yi ma amarya da ango fatan zama lafiya da samun zuri'a ta gari. Rana ba ta ƙarya, in ji masu iya magana, sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Dandazon mutane ne, manyan 'yan kasuwa da ƙusoshin gwamnati ne tamkam ƙofar gidan Alhaji Mansur Kamfani, waɗanda suka halarci ɗaurin auren Jabir da ma amaryarsa Hassana, wanda aka ɗaura a kan sadaki ₦50,000. An sha shagalin biki, taro ya tashi lafiya, amarya ta tare gidanta, mutane kowa yana ta sa albarka. Bayan wata 8, tunda ta tashi take faman kuka kamar ranta zai fita. Idanunta sun kumbura sun yi suntum sakamakon rashin bacci da take samu. Kusan wata da watanni kullum cikin damuwa take, amma da alama damuwar yau ta fi ta kullum. Wasu 'yan sanda kusan su huɗu suka tsaya kanta. Ɗaya daga cikinsu ya kwatsa mata tsawa, da alama Hausa ba ta zauna a bakin shi ba. "Oya, let's go." Jiki sanyaye Zubi ta taso ta bi su a mota aka saka ta. Sai da aka yi tafiya mai nisa sannan suka tsaya gaban wani ƙaton gate, mai gadi ya buɗe musu gate ɗin suka shiga. Daga nan suka ajiye motar sannan suka yi tafiya mai ɗan nisa wacce ta sada su da wani ɗaki wanda a nan suka iska wasu ƙattun baƙaƙen mutane tsaitsaye suna ta muzurai. Wani dogon benci ne sai wata igiya ta zurowa an yi ƙullin zarge da ita daidai yadda kan mutum zai shiga. Zubi na tsaye ta ɗaga kai ta kalli gurin, wasu zafafan hawaye suka sako kan fuskarta. Ba ta yi ƙoƙarin gogewa ba, haka suka riƙa zuba wasu na bin wasu. Wata mace daga cikin 'yan sanda aka miƙo ma wata baƙar hula mai zurfi ta saka kan Zubi ciki. Bayan ɗora ta kan wannan dogon tebur ɗin sannan aka saƙalo kanta cikin wannan igiyar.
Wani baƙin ɗan sanda fuskarsa da ko babu annuri ya sa ƙafa ya ture tebur ɗin. Haka igiyar ya ba damar tsuke wuyan Zubi ta yi sama da ita, sai ga ƙafafunta suna lilo tana harbe-harbe kafin daga nan rai ya yi halinsa. Wannan shi ne ƙarshen muguwa Zubi, maci amana kuma 'yar ta'adda. Hafiz kuwa tun bayan da ya ba da shaida a kotu ya tattara ya nashi ya nashi ya koma Kaduna da zama. Ya canza hali, ya zama mutumin kirki, kullum za ka same shi yana istighfari. A haka Allah ya haɗa shi da wata yarinya 'yar mutunci, cikin ƙanƙanin lokaci suka sasanta, bayan wata 2 aka ɗaura musu aure. Suna zaune a unguwar Dosa, Kaduna. A hankali take takawa saboda nauyin da cikinta ya yi mata. Cikin wata 6, amma in ka kalle ta yanayin girman cikin sai ka ɗauka ya yi wata 9, ga kumburi tana fama da shi. Kicin ta nufa don ta sama musu abin da za su ci na rana. Lokacin Jabir ya yi hon, mai gadi ya buɗe masa gate. Gurin ajiye motoci ya yi fakin sannan ya shigo gidan da sallama. Shiru ya ji kuma bai ganta a falo ba, bedroom ya nufa, nan ma bai ganta ba. Can ya jiyo motsinta cikin kicin, can ya nufa. Iske ta yi tana ta haƙilan haɗa musu jollof ɗin kuskus, har ma ta gama kammalawa, tana shirin ɗaukowa ta kai kan dining. Da sauri ya amshi kular hannunta ya ajiye, sannan ya rungumo jikinta ta baya ya haɗa ta da jikinsa. Sannan ya ɗora hannuwansa kan ƙaton cikinta yana shafawa a hankali. "Haba my sweet ɗina. Na faɗa miki ba ni so kina wahalar da kanki kina wahalar min da baby. Bari ki gani." Hannu ya sa ya ɗauki kular abincin ya kai kan dining table. Ya dawo ta miƙo mai plate ya kai, sannan ya dawo ta miƙa mishi cup ɗin fruit salad ɗin da ta haɗa wanda ya ji ƙanƙara. Bayan sun kammala wannan, da kanshi ya haɗa mata ruwan wanka sannan ya raka ta har toilet. Yana zaune har ta gama wanka, da kanshi ya shafa mata lotion mai sanyi, sannan ya ɗauko mata wata doguwar riga mara nauyi sannan ta sanya. Kama hannunta ya yi, ya zaunar da ita bakin gado. "Ina zuwa, bani minti 10." Ya faɗa toilet ya shiga ya sheƙa wanka ya fito ya murza lotion sannan ya saka wasu ƙananan kaya, riga ash marar hannu sai baƙin wando tirikwata. Sannan ya kama hannunta suna takawa a hankali kamar makaho da ɗan jagora har kan dining. Nan ma bai bar ta ta yi wani aiki ba, don ko zuba abincin hana ta yi, shi ya zuba sannan ya riƙa bata da kanshi har sai da ya tabbatar da ta ƙoshi. Sannan ya zuba mata fruit salad ɗin a cup ya tura mata gabanta, shi kuma ya fara cin abincin. Bayan wata ɗaya, cikin Hassana ya ƙara girma, idan ka ganta dole ka tausaya mata, don ko tafiya da ƙyar take iya takawa. Hakan ya sa Maman Jabir ta yanke shawara za ta yi ma wata tsohuwa Salame a unguwarsu da ta zauna gurinta ta riƙa taimaka mata da wasu abubuwa. Sam Hassana ƙin yarda ta yi da zaman Salama a gidanta. Don lokacin da Salama ta fara zuwa gidan, kallo ɗaya Hassana ta yi mata ta ji gabanta ya yi mummunan faɗuwa. Haka kawai ta ji ba ta buƙatar zama da ita. Saboda haka Jabir ta samu yana zaune ɗakinsa da laptop gabansa yana kammala wani aiki na ofis ɗinsu wanda bai samu damar kammalawa jiya ba, saboda ya dawo da wuri ya yi girki sannan ya yi ma 'yan lelensa wanka da gyare-gyaren gida. Zama ta yi bakin gado tare da dafe ƙugunta tana faɗin, "Wai Allah." Saurin tura laptop ɗin ya yi da ke gabansa ya rungumo ta jikinsa yana faɗin, "Me ya faru? Ba ni son in ji kina faɗin wash wash ɗin nan, wallahi har cikin raina sai in ga kamar akwai abin da ke damunki." Murmushi ta yi, "Ba abin da ke damuna sai nauyin cikin nan, don ba ƙaramin nauyi yake min ba. Tafiya ma da ƙyar nake iya ɗaga ƙafa." "Ayya, sorry my wife. Wallahi ji nake kamar cikin nan ya dawo jikina in ƙarasa miki rainon da haihuwarsa." Dariya ta ƙyalƙyale da ita tana faɗin, "Wai Allah, wa ya ganka da ciki, wallahi ba za ka kalli ba. Barantana kuma ranar haihuwa za a sha raki, don na tabbatar ba za ka iya jurewa ba." Ƙara rungumo ta ya yi gabansa, tare da ɗora hannunsa kan ƙaton cikinta ya ce, "In ji waye ya faɗa miki? Ai ni idan da a ce maza na karɓan ma mata haihuwa, to da kuwa ba zan bari ki haifi ko ɗaya da kanki ba. Zan nuna miki ni gwarzon namiji ne. Don 'ya'yan nan 15 duk ni zan haife su." Zaro ido ta yi tare da dafa ƙirji, "'Ya'ya 15 a ina?" "A cikinki mana," ya faɗa yana ƙara haɗe ta da jikinsa. "Amma ba ka tausaya min, kalli fa wahalar da nake sha. Amma har kake fata in ƙara irinsa sau 15. Murmushi ya yi, "Ai ina tausayin ki ne ya sa na ce 15, amma a yanda nake so, so nake ki haifa min dozin biyu." Su duka dariya suka sa. Hassana na faɗin, "24 kamar haihuwar zomaye."
Shiru ya ɗan ratsa na wasu 'yan mintuttuka, sannan Hassana ta ce, "My hubby, akwai fa maganar da ke tafe da ni wurinka." To ina jin ki, ya faɗa tare da tattaro duk ilahirin natsuwarsa ya maida gare ta. Dama game da maganar Salami. Sai kuma ta yi shiru. Ina jin ki, ya faɗa. Me zai hana a bar ta kawai? Ni hankalina bai kwanta da zamanta ba. Me zai hana Nusaiba ta dawo nan, ko ita ma za ta iya riƙa taimaka min da wasu abubuwan. To shi kenan, tun da haka kike so haka za a yi, amma fa kin san an kusa bikinta saura wata 3. Idan lokaci ya ta tafi ta barki fa, kuma waye zai rinƙa taimaka miki? A ba ni fata in kai wata 3 nan gaba ban haihu ba. Kaga hakan ya nuna min baka lissafi. A in ji waye? Ni kam nike lissafi, ni da za a haifa min babies guda huɗu lokaci guda, ya zan manta da lissafi? To shi kenan, yanzu dai ka ba mama haƙuri. Kada ta ga kamar na raina zaɓinta. Kada ki damu, in dan mama ne ba za ta ji komai ba. Bayan wata 2 da zuwan Nusaiba gida, da misalin ƙarfe 4 na yamma, suna zaune suna kallon shirin 'yan zamani a tashar Daɗin Kowa. Dan Nusaiba na masifar son shirin, don ko lokacin tana gida ba ta bari ya wuce ta. Tunda suka fara kallon shirin Nusaiba ke ba Hassana labarin na baya wanda bata gani ba, amma sai ta lura kamar Hassanin ba ta sauraren ta. Don wani lokacin har ɗan cije baki take, alamar dai akwai abin da ke damunta. Lura da Nusaiba ta yi da haka yasa ta ce, "Ni kam anti sai in ga kamar yau baki jin daɗi ko? Jikin nan naki, ko dai in kira yayan." Kallonta Hassana ta yi tare da ƙaƙaro murmushin ƙarfin hali ta ce, "A'a, kada ki kira shi. Ba wani abu insha Allahu." A'a anti, ke dai kada fa a je a samu matsala yaya ya ga laifina. Ba komai Nusaiba, kada ki kira shi. To shi kenan, ta faɗa tare da ajiye wayar kusa da ita. Don har ta ɗauko za ta yi dialing ɗin namban Jabir, Hassana ta hana ta. Ba ta fi minti 10 da ajiye wayar ba wayar ta fara ringing alamar shigowar kira. Kallon ta Hassana ta yi ba tare da ta ɗau wayar ba, ita ma Hassana ita take kallo ta ce, "Yanzu da na ce kada ki kira sai da kika kira." Murmushi Nusaiba ta yi cike da jin kunya ta ce, "La wallahi anti ban kira shi ba." Hassana ta harare ta ce, "Da bai kira ba da ya za a iya kira?" Anti kenan, ai ba shi ba ne ya kira. Kalli fa ki gani, ta faɗa tana ɗaga mata wayar. Ganin an rubuta True Love ya sa Hassana ta yi dariya. Abdul ɗin ne ya kira? Wannan soyayya taku kamar za ku haɗiye juna. Allah dai ya kai mu lokacin bikin. Anti, ai duk soyayyar mu ba mu kai ku ke da yaya ba. Yanzu dai ki ɗauki wayar kada ta kuma tsinkewa. Tana ɗauka yake shaida mata gashi nan ya zo gidan yayan nata. Nan ta sanar da Hassana zuwan shi. Hassana ta ce, "Sai ki shigo da shi ko? Ni bari na koma bedroom in huta." A'a anti, yi zamanki, za mu zauna a lambu, bari dai na fita da ruwa mai sanyi da lemu. Wallahi anti dan kina haka, amma da na ce shigo ku gaisa. Ta faɗa tana dariyar tsokana. Hassana ta ce, "A'a, hakan ma sai dai idan ba a yi niyyar gaishe ni ba." Nusaiba kenan. Duka ma yaushe za ki zama ki ganki ke ma a hakan. Kar ki manta yau fa sauran wata ɗaya daidai. Kai anti, kuma dan sauran wata ɗaya ai ba daga zuwa zan zama haka ba. Allah dai ya nuna mana lokacin, Hassana ta faɗa. Amin, Nusaiba ta ce tana dariya, ta yi sauri ta bar ɗakin don kada Hassana ta ce ta yi rashin kunya. Tun da Nusaiba ta fita, kamar an ƙaro mata wani matsanancin ciwon mara da ciwon baya. Tun tana daurewa har ta fara nukurkusa. Zuwa can ta ji azaba ta yi yawa, ta ƙoƙarta ta tashi tana takawa a hankali ta nufi bedroom. Tana shiga ta ɗauko wayarta ta lalubo sunan Jabir ta danna kira. Ringing ɗaya ya ɗauka, dama kullum idan zai fita sai ya yi mata gargaɗi akan da ta ji ciwo ko yaya ta kira shi. Cikin zaƙuwa da son jin me za ta faɗa ya ce, "Hello my wife, ya dai?" Cikin tsananin azabar ciwo ta ce, "Wayyo hubby na, zan mutu, ka taimake ni." Tana faɗin haka wani irin matsanancin ciwo ya matso mata lokaci guda. Saboda tsananin ciwo jikinta har wani kirma yake, wani irin ƙarfi ya zo mata lokaci guda. Ta yi wani nishi mai ƙarfi sai gashi ta santalo santalelen ɗanta. Kamar kuwa yana jira ya ƙyanyara kuka. Duk abin nan da ke faruwa a kunnen Jabir, don lokacin da ta kira shi tsananin ciwo ya sa bata kashe wayar ba, ta saki wayar. Shi kuma can ɓangarensa yana magana kawai sai jin kukan jinjiri ya yi. A firgice ya tashi ya nufi motar shi da sauri. Tuƙi yake amma gani yake kamar ba tafiya yake ba. Dan gani ya yi kamar an ƙara ma gidan nasa nisa. Kasa daurewa ya yi. Wayar shi ya ja ya kuma kiranta, tana ɗauka ta ƙara a kunnenta kamar azabar da ta ji ta farko haka ta ƙara ji. Nan ma wani nishi ta yi sai ga santalaliyar yarinyarta.
Tana faɗuwa ta ƙyanyar kuka, shi ma namijin da ta fara haihuwa kukan yake. Jabir ya ji an ɗau waya yana ta hello hello, ya ji shiru sai kukan jarirai yake ji. Ai take ya ƙara motar tasa gudu. Nusaiba kuwa lokacin suka yi sallama da Abdul ɗinta, ya tafi idan ta shaida masa ta baro antinta kamar ba ta jin daɗi. Aiko tana shiga tun daga falo ta fara jiyo kukan jarirai. Ai da gudu ta nufi ɗakin da ta ji kukan, tana zuwa ta faɗa ɗakin ba tare da tunanin komai ba. Tozali ta da santala-santalan babies suna ta tsala kuka. Hassana kuma tana durƙusa kusa da su lokacin ko cibi ba a yanke musu ba. Sai ba cikin tsananin mamaki ta ce, "An ta haihuwa kuma twins, masha Allah." Murmushi Hassana ta gaya mata inda za ta ɗauko mata reza da zare. Ta yi karamban ta yanke cibi ta sa zare ta ɗaure. Sannan ta saka su cikin zani ta shiga makewayi. Ta haɗa ruwan zafi wanka ta yi ta fito. Lokacin Nusaiba ta gama gyaran gurin tsaf, ta sa morning wash, ta yi mopping, ta fesa freshener, lokaci ɗaya ɗakin ya ɗau ƙamshi. Lokacin da Jabir ya ƙaraso sai tarar da Hassana ya fes da ita ba ƙaton ciki. Wani farin ciki ya mamaye shi lokacin da ya ga babies ɗin suna ta wutsul-wutsul cikin zaninsu. Godiya ya yi ma Allah sannan ya buga maman shi. Ba jimawa sai ga ta zo ita ta wanke babies ɗin. Lokacin labarin haihuwar Hassana ya gama zaga dangi. Daga can gidan su Hassana aka samu wacce ke kula da su, kullum za ta yi ma babies wanka ta yi ma Hassana har kwana 7. Ranar suna an sha shagali, yara sun amsa sunan Hassana da Husaina. Hassana kuwa sai da ta yi kuka don tuno da 'yar uwarta da yanzu ita ce za ta haifa ma Jabir wa'annan babies ɗin. Bayan wata ɗaya da haihuwar Hassana aka yi bikin Nusaiba inda aka kai ta unguwar GRA. Gidanta ya haɗu iya haɗuwa. Hassana an sha hidimar biki don su ne ƙirjin biki, komai za a ita ce gaba. Nusaiba kuwa sai nan take da 'yan biyu, hotuna ko sun sha su. Dan yaran ne dole su burge ka, yara 'yan wata ɗaya amma idan ka gansu za ka ce 'yan wata 3 ne. Jikin nan subul-subul masha Allah. To masu saurare, duka-duka a nan marubuciyar ta kawo ƙarshen wannan littafin nata mai suna Auren Tagwaye. Ni kuma a yau ne nema na kammala karanta muku wannan littafin mai suna Auren Tagwaye. Insha Allahu sai kun ji ni nan gaba ɗauke da sabon labari. Ni ce taku har kullum Hafsat Idris Adan Mai Gwanjo. Idan wannan ne farkon zuwan ku channel ɗina, kar ku manta da ku danna min subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a rinƙa sanar da ku da zarar mun ɗora labarai. Na gode.